Assalamu alaikum warahmatullahi. 'Yan uwa, barkanmu da asuba, da fatan mun tashi lafiya, ibada ya azumi. Alhamdulillah, yau ma da Allah ya bamu iko muka ƙara biyun wannan bidiyo. So kamar dai yadda kullum muke yi, duk idan update ya zo mukan ƙoƙari mu sake shi a wannan channel ɗinmu. Da Allah idan kai sabo ne to kai mana subscribing, idan kuma kai tsoho ne to muna buƙatar liking. Sannan ina ma ba mu 'yan uwa shawara, musamman 'yan uwa Hausawa musulmai, duk wanda ka kalli wannan bidiyon to ka ƙoƙari kai share ma ɗan uwanka saboda ya amfana. Domin tabbas a inda nake hasashe akan wannan abun, mutane za su amfana sosai. Saboda a baya kamar na yi magana akan Elastic Bitcoin XBT, lokacin da yau ba mu samu daman siyan shi ba saboda lokacin ba mu san shi ba ma ƙila, kuma sun yi shi under Ethereum blockchain ne. Amma duka maganar da muke da ku da yin Elastic XBT, ina ga duka ba wani daɗewa yayi ba. Amma Elastic XBT sun fara yin shi, ko in ce ni na fara ganin 12 ga watan February ɗin nan 2021, yana matsayin naira 200 da wani abu ne. Wanda kuma a 7, sorry, 14 March ya koma naira 333 da kobo 63. So yanzu magana kuke da ku, kuna kallon Elastic Bitcoin gayi nan yana naira 16 million, wanda yanzu kuna kallo gashi nan yana naira miliyan shida, 16,300 da wani abu. Wanda kamar yadda na gaya mana, sannan a target ɗinsu sun ce zai iya fin Bitcoin kuɗi, kuma tabbas a lokacin ya wuce, domin akwai sanda ni na gan shi har ya kai 1.2 Bitcoin. So sannan kuma suka zo suka yi wannan Elastic Bitcoin BNB wanda muke ce ma XBN, wanda kuma a yanda suka sake shi, sun sake shi na ga a kusan dala, zai kai dala 3 ko zuwa 4, wanda kuma suka yi bamu cewa in Allah ya yarda a target ɗinsu shi ma suna so duk guda ɗaya ya kai a naira, a kai kuɗin BNB guda ɗaya. Wanda yanzu idan muka kalli chart ɗin gashi nan an sake shi a naira 800 ne, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya kai 1 2 yake ta wannan abu. So mu gane cewa waɗannan mutanen mutane ne wanda suke da matuƙar basira, domin duk wanda ya san Elastic BTC to ya san sun yi project mai kyau. Kuma da same mutane ne suka yi wannan Elastic BNB ɗin. So shine yau suka saki wani Elastic BTC wanda yake misali za mu ce mashi token kenan, ko kuma mu ce mashi token ɗin dai. So wannan gaskiya yana da matuƙar ban mamaki bisa yanda ganin yadda abun nan take ciki. So wannan Elastic BTC ɗin nan wanda kamar yadda nake faɗi ɗin nan, alhamdulillah, wanda bara mu shiga wurin da yake tsaye saboda duk wannan surutun ba shi ba ne. Wanda ɗazun in ban manta ba a sanda na siye shi, da duk wanda ya shigo nan wurin zai yi connecting wallet ɗin shi. Ko kuma bara mu koma baya saboda bai kamata mu yi tsallake ba kamar yadda muka yi yanzu. So insha Allah wannan akwai link ɗin yana nan zan sake shi. Bara in ɗauke shi ku gan shi. Wannan zan sa shi a cikin description ɗin nan. Zan sa shi a cikin description. Zan sa shi a cikin description kamar yadda nake magana. Insha Allahu, saboda mutanen da za su yi abun nan duka da abun nan. So bayan mutum, idan mutum zai siya wannan link ɗin da farko dai shine da zaka ɗauke shi na Trust Wallet, zaka je kai connect a cikin abun nan ɗinka, Trust Wallet ɗinka. Bara in kamo Trust Wallet ɗina. Yauwa, kamar yadda nake magana shine idan mutum ya ɗauki wannan exchange, wannan PancakeSwap ɗin, kamar yadda nake muku magana, zan sa shi a cikin description ɗin bidiyon, mutum zai koma ya nema Trust Wallet ɗin shi. Insha Allahu idan kamar yanzu misali ga Trust Wallet ɗin. Yauwa, ga shi yadda cikin Trust Wallet ɗin yake. So bayan mutum zai koma cikin DApp, ina kyautata zaton cewa kowa ya gane DApp dai. Insha Allahu ga shi nan inda muke ciki kenan. Nan wuraren. So kowa zai dawo nan wuraren. So bayan ya dawo nan, mutum wannan link ɗin dai zai koma ya sa shi a nan wuraren kamar yadda kuke kallo wanda nake muku magana na shi PancakeSwap ɗin kenan. So bara in shiga saboda in yi gashi na base ne ka zo kai connecting. Idan ka yi searching, saboda sai baka da address ne direct kai tsaye kawai. Gashi nan yadda zai yi nuna mana, yauwa kuna gani to amma token importing, import ɗin nan can sama zan koma inda ya nuna mun symbol ɗin Ethereum.
So zan mai da shi ya koma BNB Smart Chain saboda under BEP20 ne, BEP20 kuma shine Smart Chain. So gashi a nan wuraren. Yauwa, yanzu gashi nan idan yauwa ya nuna maka, idan na danna connect ɗin nan zan yi connecting wallet ɗina. Yauwa, kamar yanzu wanda kuke kallo na connecting wallet ɗina. So saboda in case of in cases shi yasa na rufe abuna, wannan balance ɗina ne. So bayan mutum ya yi haka ya siya wannan coin ɗin, abin da suke magana wurin slippage tolerance ɗin nan shine wajen da mutum zai sa abun nan, nan wuraren da zai saita wannan percent ɗin. Suna magana daga 11 suke so a sa zuwa 15. Ba sa so ya gaza haka ko ya wuce haka. 11 to 15 shine mutum da zaka iya mai da shi. Duk da haka shi ma bara mun ba ku. Yauwa, gashi kamar yadda kuke kallo, ni nawa 15 na sa shi saboda normally na fi gane ma 15 ɗin nan, duk da za su ɗauki charges da yawa, to amma biyan buƙata ya fi dogon buri. So bayan mutum ya yi wannan, sannan zan zo in ɗauki wannan link ɗin shi ma kamar yadda kuke kallo. Bayan mutum ya mallaka kenan ya siya, sai kuma ya ɗauki wannan link ɗin na http xbn.finance ɗin nan, shi ne zai baka dashboard ɗinka na XBN wanda kake da shi. So shi ma za ka koma ka sa shi a cikin wannan dApp ɗin bayan ka riga ka purchase shi XBC ɗin nan. Idan shi ka siya, sai in ka shiga ka sa shi, sai ka danna shi ma saboda ka samu ka yi connecting wallet ɗinka. To shi ma alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo gashi nan da yake na riga na yi connecting da wallet ɗina already. Amma duk da haka can ɗin da ya nuna mun zan kuma da shi da smart chain ɗin saboda shi ne zai tabbatar da wallet ɗina na abun nan kenan. Yauwa, to kamar yadda kuke kallo gashi nan buy XBC. So kun gan shi maximum transaction amount ya fara da 0.02 ne. Amma yanzu kuna kallo gashi nan BNB 4 ne. Wanda alal aƙalla kamar yadda nake faɗa za a samu alheri, za a samu alheri, za a samu alheri fiye da mutane suke tunani. Ga liquidity pool ɗin shi nan wanda da farko ya fara da ina kamar 19 ne a hoto. Bara in ko dai ni a 19 na gan shi, bara in kamo hoton ma ina ganin ban abun ɗin shi ba. Yauwa, gashi nan muna ganin $19,421, amma yanzu muna kallo yana 516,724 US dollars. Current price ɗin shi nan na duk miliyan 1 XBC guda miliyan 1, wanda a nan yana 0.004, wanda kuma duk wanda ya duba 0.004 ya san kuɗi ne mai daraja, wanda kuma a nan in muka lura da ba haka ma yake ba. Ya wuce 0.004, sorry, bai kai 0.004 ba kamar yadda nake maku bayani. Yauwa, ga total BNB lock liquidity pool ɗin nan yana 18.12 BNB, wanda kuma yanzu idan mutum ya kalle shi insha Allahu zai ga 463 BNB wanda suka yi liquidity, wanda ke liquidity wanda suka yi rufe shi kenan. So wannan reward ne wanda su raba ma shareholders 84 BNB .03, wanda ni ma ina ɗaya daga ciki, wanda sannan bayan mutum ya yi haka insha Allah. Yauwa, kamar yadda kuke kallo gashi nan inda na rufe ɗin nan, wannan total XBC ɗin nawa ne. So bayan nan mutum idan ya yi ƙasa zai ƙara ganin wani wurin wanda mutum zai samu reward ɗin shi na BNB. Shi ma insha Allahu bara ku gan shi. So gashi nan kuna gani my collection BNB, abin da za su bani 0.0765 BNB a cikin wannan 80 ɗin nan da suka yi za su raba wa mutane. Sannan ranar Saturday ne 24 April misalin ƙarfe 2:30 na rana. So bayan wannan ina ga yauwa sai nan wurin da kuke kallo wajen recipient address ɗin nan da amount ɗin a nan. Maganar da suke a nan wurin shine za ka iya distributing ɗin shi transfer, amma kar ya wuce wallet guda biyu. Za ka iya raba masu ko za ka iya tura masu. Zai shiga direct kai tsaye. So wannan shine update da ke tafiya yanzu akan XBC.